Labari da ya zo mana cewa jikin su Maulana Sayyid Zakzaky hafizahullah yana wani hali. Lalle jikin ya tsananta sosai, kuma tsinanniyar gwamnatin alatsi ne ta hana likitocin da ya kamata su gan shi. Wannan muna ƙara jaddada ma gwamnatin Najeriya da ta Saudiya da ta Isra'ila da ta Amerika cewa su gaggauta ba da dama ga likitan da suka dace su duba jagoranmu. Wannan shine zai ba da zaman lafiya, wannan shine zai ba da kwanciyar hankali. Amma babu wani ƙarfi a duniya da zai taka mana birki akan kare mutuncin jagoranmu. Idan ba za ku daina ba, mu ma ba za mu daina ba. Kuna cewa kuna karɓan umarni daga sama, muna karɓan umarni daga Allah. Sabida haka ba za mu fasa bin umarnin Allah ba, mu bi ku a matsayin bayin Allah. Kamar yadda muke bayin Allah, haka kuke bayin Allah. Umarni ne wanda yake dukkaninmu ya ɗori a kanmu. Amma abin da muke jaddada muku shine wannan abin da kuke ma jagoran mu zalunci ne, kuma ba zai fishe ku ba duniyanku da lahiranku. Amma in abin mu ba ku shawara ne shine ku fitar da hannayenku, ku ƙyale jagoran mu ya ci gaba da isar da saƙon Allah. In ba za ku ci ba, ku je ku ta yi, amma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Malam Zakzaky shine da nasara. Kuma ko ba mu raye, ku rubuta ku ajiye, shi ke da nasara. Saboda haka tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ita za ta filfila a ƙasar nan, kuma addinin Musulunci shine zai jagorance mu ƙarƙashin littafin Allah. Saboda da haka muna ƙara roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya gaggauta kawo mana ƙarshen wannan jarabawa. Ya Allah, ka ba wa Maulana Sayyid Zakzaky da Malama Zinan lafiya fiye da dada. Allah, ka gaggauta ɗaukar mana fansa tsakanin gwamnatin Najeriya da mu. Allah, ka gaggauta ɗaukar mana fansa. A nan muke ƙara jaddadawa cewa 'yan uwa su buɗe kunnuwansu, ko da yaushe umarni yana iya zuwa, da fatan cewa in umarni ya zo za a fito, ko da safe, ko da rana, ko da yamma, ko da daddare, ko da asuba. Saboda haka idan za a fito, amsa: labbaika ya El-Zakzaky, labbaika ya El-Zakzaky, labbaika ya El-Zakzaky. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب. اللهم صل على محمد وعلى محمد وبارك على محمد وعلى محمد. اللهم ابس قائدنا مولانا إبراهيم الزكزاكي وانصر نصرا عزيزا وطلبة يسيرا واجعل له لنا من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم ثبت ولاتنا به إلى يوم الدين. اللهم ارزقنا شهادة ترايتي. اللهم فك من أيدي الظلمة الطغاة الفجر الفاسقة الكافرة بسر ذكرنا على مذير العجائب تجد أن لك في النوائب كل هم وجم سينجلي بولاتك يا علي يا علي يا علي وبنبوتك يا محمد يا محمد يا محمد وبالله وبعزتك وبقهرك يا الله يا الله يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.